Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance. Mai miki tanadin gora fari guda wanda zan baki. Na sake kalbi na ruhina san babu ta makarki. Zo ya ki mai suna sirina rai ke yake ra'ayi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat ɗan Sabo. Idan baka manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hurayya na koya wa Hibballa ABCD da su alifun ba'un, har suke hirarsu tana sakawa da Hausa da Turanci da Fulatanci. Wai so take Hibba ta tashi tana jin duka yaran. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A ranar ƙarfe 4 na yamma, Mr. J ya zo, hakan ya sa Hurayya fita ta same shi a study room. Ba wani karatu suka fara a ranar ba illa tsara yadda lesson ɗin zai gudana da subject ɗin da take ganin zai bata wahala tunda science class za ta yi. Hakan ya sa bai jima ba ya tafi abinsa, ita kuma ta koma cikin gida. Sai kuma lokacin ta tuno da ledan books ɗin da Biliya ya siyo mata, wanda tun da ya kawo ta aje suka kwanta baccin rana da Hibba. Sai yanzu ta tuna da su. Ɗaukowa ta yi tana duba duk littattafan haziƙar marubuciyar nan, wato The Best One, gwanar ɗan sabo, wato Sumayya Abdulkadir, sai na Ramatu Hassan Zaria. Su aka sako mata, ɗaya bayan ɗaya take dubawa har idanuwanta suka kai kan Girma Ya Faɗi da Tuna Baya, duk na Hajja Sumayya ne. Sai ta ci karo da Mijin Aro da Auren Manufa na Momin Zazzau. Hankalinta sai ya fi tafiya akan ta fara karanta Tuna Baya, domin hoton kyakkyawan yaron da ke jikin cover ɗin ya ɗauki hankalinta. Uwa uba title ɗin book ɗin ma. Hakan ya sa ta kwashe sauran ta mayar, ta ɗauki littafi ɗaya na Tuna Baya. Ta fito falon riƙe da shi a hannunta. Tiris ta ganin Hibballah zaune ta yi kace-kace da falon Hajiya da biskit. Sai kuka take, ta kasa buɗe bobo milk ta sha. Da sauri Hurayya ta ƙarasa gare ta tana faɗin, "Sorry my sweetheart, ba ni shiga na buɗe miki." Ta karɓa ta soka mata tsinken tsotson ta fara sha. Ita kuma ta nufi inda za ta ɗauko faka ta kwashe biskit ɗin da ta kace-kace da shi a gurin. Sai ta gama sha ta Surayya ta sauya mata kaya. Sannan ta kama ta zuwa part ɗin Samha, domin ta san a yanzu ta jima da dawowa daga ofis. Falon shiru, babu motsin kowa. Hakan ya sa su zama cikin kujera, yayin da Hibballa ta ruga zuwa bedroom ɗin Samha. Hurayya kwanciya ta yi abinta tana buɗe page ɗin farko domin fara karantawa. Ta yi nisa cikin karatun ta ji fitowa Anty Samha da surutun da Hibba ke yi, wanda duk shirme ya fi yawa a cikinsa. "Anty Samha, sannu da dawowa, ya gajiyan ofis?" Hurayya ta faɗi tana mai da idanuwanta kan littafin hannunta. "Lafiya lau lil sister," Samha ta faɗi tana sauke idonta akan littafin da ke hannun Hurayya. A fili ta furta, "Tuna Baya," kafin ta ci gaba da faɗin, "Iyan ba, ki ce karatun littafin soyayya aka fara. Lallai suri an zama manyan mata." Ta ƙare maganar cike da zolaya. Dariya sosai Hurayya ta tana faɗin, "Kai Anty Samha, abin ma har da ƴar zolaya ce? Wallahi Hayat ce take koɗa min daɗin karatun littafi da kuma ƙwarewar marubutan, shine na ce bari ni ma in fara karantawa. Ɗazu na ba Biliya ya nemo min su." Ta ƙare maganar da murmushi tana duban Anty Samha. "To sai dai ki rinƙa karanta shi a ɓoye kafin ku yi ido biyu da Aliyu kina karanta su. Dan ya tsani karance-karancen novels. Bare ke yadda ya ƙwallafa rai ki yi karatu, ni dai babu ruwana, ganin ki ne da su ehe." Samha ta ƙare maganar tana dariyar yadda Hurayya ta waro ido. Jin cewa Aliyu bai so, buɗe baki ta tana faɗin, "To ai anty, idan ma ya dawo ba zan yadda in ɗauki book ɗin ba, bare ma ya gani. Dan ni gaskiya ina ra'ayin karatu, kuma ai ba zan bari ya ɗauki hankali na yadda har zai hana ni mai da hankali akan karatu ba." "Shikenan Hurayya, ki dai yi taka tsantsan, don wallahi idan ya gani Allah kaɗai zai raba ku. Kin dai san halin mitan faɗansa idan ya fara, don akwai lokacin da ya dawo ya ga wani book cousin ɗina ta zo da shi tana karantawa, ya sha ni ce na fara karatu. Kar ki ji irin faɗan da ya hau da shi. Littafin da ya ƙwace kenan ya hana ta abinta. Ta bar gidan nan tana jin haushin Aliyu." Dariya suka sa Hurayya na faɗin, "Cap, ki ce a rinƙa taka tsantsan da abuna kenan. Ai ni kaina faɗan ya Aliyu na ɗagan hankali Anty Samha." "Ke dai bari kawai Hurayya." Samha ta faɗi tana kwaɗa Rebecca kira, sai ga ta ta zo cikin hanzari.
Kawo min abincin nan, ki zo ki shirya min kaya cikin sif. Sama ta faɗi tana gyara zama akan kujera. Anti, bari kawai na shirya miki kayan tunda ba abin da nake. Cewan Hurayya tana aje book ɗin hannunta. No, bar shi Hurayya, ki karatun ki, ita aikin me take? Ita da Uwani duk sun sangarce ganin kina yi. Su ya dace suna yi duk aikace-aikace tunda don haka aka aje su. Yanzu ma sam Hibba ba ta ƙaunar ko taɓa ta Uwani ta yi. Na rasa me yasa. Sama ta yi magana tana ɓata fuska. To shikenan anti, bari in ci gaba da karatuna. Na fara jin sweet ɗin labarin. Cewar Hurayya tana gyara kwanciya. Hurayya bata bar part ɗin Samha ba sai magariba. Na Hibballa ta sa rigima sai ta bi ta. Hakan ya sa Hurayya ta haɗo mata duk abin da za ta buƙata suka yi gaba. Samha na jin daɗin shaƙuwar da ke tsakanin gudan jininta da Hurayya. Kulawar da Hurayya ke ba Hibballa ya sake ninka soyayyanta a zuciyar Samha. Kasancewa tana off ya sa ko da suka isa part ɗin Hajiya suka tadda tana sallah. Hurayya aje Hibballa ta ta shiga toilet domin watsa ruwa ta canza part. Kawai ta fito rigar bacci ta saka, ta ɗauki littafinta, ta kama hannun Hibba suka fito falon. Kallo ta kunna tare da rage volume ɗin TV. Hibballa ta zauna kusa da ita tana mai ci gaba da karatun littafinta. Sosai labarin ke ɗaukan hankalinta. Ta yi nisa cikin karatu wayan Hajiya da ta bar shi kan center table ya fara tsuwa. Hakan ya sa Hurayya tashi tana faɗin Allah ya sa Inna Habiba ce, domin kwana 2 ɗin nan tana jin kewanta a ran shi. Gashi Hajiya ba ta ƙaunar ta je Dukku. Dab da kiran zai katse Hurayya ta ɗauki wayan. Sunan Aliyu ne raɗo bisa screen ɗin wayar. Ɗagawa ce tana faɗin hello. Sanyayyen muryar ta ne ya doki kunnuwan Aliyu. Saɓanin muryar Hajiya da ya yi zaton ji. Hakan ya sa shi sakin ajiyan zuciya kafin ya furta, "Hello pretty. Ina Hajiyar?" Tana sallah ne ya Aliyu, ka san ta idan ta magariba sai ta yi nafiloli kafin ta sallaci isha. Ina yini ya Aliyu? Hurayya ta yi magana tana sauraron jin me zai faɗi. Lafiya lau Hurayya. Ina Hibba? Hope da duk kuna lafiya, ya shagwaɓar ku ke da ita? Ya magana cike da zolaya. Lafiya lau muke ya Aliyu. Ga ta can tana kallo. Ta yi magana tana kallon side ɗin da Hibba ke zaune. Ta ƙura wa TV idanuwa. To ba ta waya in ji muryar Angel ɗin Daddy. Ki ce a gurin ku za ta kwana kenan. Cewa Aliyu. Eh wallahi ya Aliyu. Ka san ta idan ta so abu ita ma ganin zan fito ta sa rigimar sai ta biyo ni. Cewa Hurayya tana murmushi tamkar yana gabanta. Aliyu kuwa jin muryar ta yake yana dukan zuciyarsa. Abu ne da ya daɗe yana muradin ya dinga samun kafin magana da ita. Ko ta waya ne bayan ya bar Gombe, saboda shi kaɗai ya san yadda zuciyarsa ke azabtuwa da kewar ganinta da jin sassanyen voice ɗinta. Sai dai sam baya son duk abin da zai dasa wani zargi a zuciyar Samha da Hajiya har su harbo jirginsa dangane da Hurayya. Shi yasa yake danne duk wani feeling ɗinsa da yake ji a kanta. Amma shi ya sani ba ƙaramin so zuciyarsa ke ma Hurayya ba. Maganar Hibballah tana faɗin "Daddy, alo Daddy", shine ya doki kunnuwansa har ya fahimci Hurayya ta ba Hibballah wayar. My Angel, ya kike, ina mommy? Aliyu ke tambayar Hibballah cikin harshen Nasara. Shiru tai, sai ma wani shirmen da ta fara zuba masa a waya yana ta dariya. To ba Anty Huri wayan, kin ji Angel? Good night ko? Aliyu ya faɗi yana zumuɗin sake jin muryar Hurayya. Hello ya Aliyu, shikenan good night. Idan Hajiya ta idda zan faɗa mata ka kirawo. Hurayya ta faɗi wanda sam Aliyu bai so ba. Amma ba shi da zaɓin da ya wuce cewa "Okay my little sister, good night." Katse wayan yayi yana lumshe idanuwansa. Hoton Hurayya zuciyarsa ke hasko masa cikin shigar ƙananun kayan da ya kore ta da su. Wani maganaɗisin santa ne ke sake ruruwa a zuciyar Aliyu. Sai dai a duk lokacin da ya tuno matsayinsa a zuciyar Hurayya da yadda take bashi girma ta ɗauke shi tamkar uba, take jin shakkarsa, sai ya ji zuciyarsa na rawa, cikinsa ya sanyi, bai san ya zai yi da soyayyarta da kullum kwanan duniya ƙaruwa yake a zuciyarsa ba. Ta yadda yake jin anya idan bai mallaki Hurayya a matsayin mata ba, zuciyarsa ba za ta kamu da mummunan ciwo ba. Cikin sanyin jiki ya lalubi lambar Samha, ko zai kawar da tunanin da ke son addabar zuciyarsa. Ita kuwa Hurayya bayan gama wayar karatun book ɗinta ta ci gaba, ba tare da wani damuwa ko jin wani abu a zuciyarta ba, wai don ta yi waya da ya Aliyu ba. Sai da Hajiya ta fito ta shaida mata Aliyu ya kira. Sannan ta ɗauki Hibballa da ta yi bacci zuwa bedroom ɗinta, wanda a yau a nan take ji za ta kwana tun daga Hibba. Shimfiɗe ta ta bayan ta sa mata rigar bacci. Addu'a ta yi mata kafin ta rufe ta ta fito falo domin cin abinci. Washe gari Hurayya ta tashi tana sha'awan kai wa Hayat ziyara. Hakan ya sa tun da wuri ta gyara Hibballa cikin shiga mai ɗaukan hankali. Yarinyar ta yi kyau sosai. Ita ma Hurayya shiryawa ta cikin wani lace black and pink. Ɗinkin buba ne, doguwar riga, ya mata kyau ba kaɗan ba. Simple make-up ta a fuskarta.
Ƙarfe 11 suka fito sun gama shiryawa tsaf. Tana riƙe da hannun Hibballa. Hajiya ce da ke zaune ta dube su cike da sha'awa. Tana faɗin, har kun fito haka da wuri? Yini za a yi wa Hayat ɗin kenan. Ni dai ƙarfe 3 zan turo Isa ya ɗauko ku. Kin san Aliyu bai son yawo Hurayya. Ni ba dan ma Hayat ɗin ba ce, ina ganin nutsuwarta da babu inda zaki. Ni ma ban fiye son yawon bin gidajen ƙawaye ba. Hajiya ta faɗi tana duban yadda Hurayya ke turo baki. Kafin ta da Hajiya, ke ma kin san bana yawo, daga school sai gida. Bani da ƙawaye banda Hayat da tamu ta zo ɗaya. Ki tura shi ƙarfe 3 ɗin ai yayi Hajiya, sai mun dawo. Hurayya ta faɗi suna ficewa. Hajiya ta musu a da lafiya. Isa direba shine ya kai su gidan su Hayat ɗin da ke New GRA. Har cikin compound ɗin gidan ya shiga da su. Bayan mai gadi ya buɗe gate ɗin. Fitowa suka yi tana mai sanar da Isa direba ƙarfe 3 Hajiya ta ce zai zo ɗaukan su. Ya ja mota sai kuma suka nufi hanyar gidan. A babban main falo na gidan Hurayya ta ke doka sallama. Hajiya Asabe ce mahaifiyar su Hayat ta amsa sallamar su Hurayya suka shigo. Marhaba bin da Hurayya. Hajiya Asabe ta faɗi cikin fara'a tana sake idanuwanta akan Hibballa. Eh, mu ne Umma. Hurayya ta amsa tana durƙusa har ƙasa domin gaida Hajiya. Ta amsa cikin sakin fuska sosai tana mai sake duban Hibballa tana faɗin, ita ce Hibballa ko? Ina ji Hayat na yawan maganarta. To ‘'yan mata. Ta ƙara magana tana miƙawa Hibba hannu alamun ta je. Noƙewa Hibba ta hakan ya sa su yin dariya. Hajiya na faɗin, ku shiga ciki Hurayya. Mutuniyar na ciki, wataƙila ana can ana sana'ar karatun novels. Ni duk na ƙosa ku fara zuwa school ko ma huta. Ba ni son wannan karatun da Hayat ke yi. Dariya Hurayya ta tana faɗin, ai mun kusa Umma. Nan da next week ma mun fara zuwa insha Allah. To Allah ya taimaka Hurayya, sai ai ta mai da hankali. Ko da ke ban jinki. Sai dai sarki rawar kan can Hayat. Cewan Hajiya Asabe. A kwance suka samu Hayat ta yi ɗaiɗai tana karanta novel. Jin sallamar Hurayya ya sa ta durwa suka runguma juna. Kafin ta saki Hurayya ta ɗauki Hibballa tana faɗin, oyoyo sweet, amma ƙawata kin biya ni da kika taho min da ita wallahi. Zama suka yi duka a bakin gadon. Hayat na faɗin, ke wallahi baki da damuwa, kullum sake wani fresh kike. Me ya sirrin ne wai? Sai magana tana duban Hurayya. Ke lalla kullum muka haɗu haka kike faɗi, ni ban ga abin da na yi ba. Cewan Hurayya tana mai ɗaukan book ɗin da Hayat ɗin ke karantawa. A Bari Ya Wuce shine sunan da ta gani jikin cover ɗin. Na Sumayya Abdulkadir ne shi ma book ɗin. Ajewa ta tana faɗin, ke ƙawata albishirinki. Na faɗa system ɗinki. Na fara karatun. Ashe haka da daɗi, gaskiya labarin ya fara tafiya da ni. Ina tausayin ki ne. In faɗa miki har na gama part 1, na yi nisa a part 2. Wani shewa Hayat ta sa tana faɗin, kai haba ƙawata. Wanne kika fara kenan? Tuna Baya. Cewan Hurayya tana murmushi, gaskiya Hayat na fara jin daɗin karatu. Ga alama marubuciyar ƙarshe ce. Ke dai bari kawai sai ma kin karanta sauran. Bari ki gani. Ina zuwa. Cewan Hayat tana miƙewa rungume da Hibba ta fice. Ba ta jima ba ta dawo da Rabi mai musu hidima ɗauke da tire da aka jero wa snacks da lemuka. Ta ajiye a gaban Hurayya tana gaita ta. Hira sosai ƙawayen biyu ke sha har suka gangaro kan karatu. Hayat na faɗin, ke ni fa ina ga sai na sake hutawa zan fara zuwa. Ba da wuri haka ba. Hurayya ce ta riƙe baki tana faɗin, ke kika ce Hayat, ni kam ya Ali ba wasa. Ai ina ga week ɗin da zai dawo Monday, ina ga ko ni in riga shi fita ko shi ya riga ni. Ba zancen wasa, kuma ni na fi son haka sam, ba ni son zaman gida. Dan ma computer school ɗin nan da nake da kuma zuwa Islamiyya na rage zaman banza. Ga lesson teacher, yau ma ina ga za mu fara karatu. Ke ni fa ya Ali baya ƙaunar ganin na samu lokacin kaina. Tunda na nuna karatu nake so, shi kuma sai ya nuna ya ma fiye damuwa da in yi. Hurayya ta ƙara magana tana duban Hayat da ke ɓare chocolate tana bawa Hibballa a baki. To ai ya ga ke ɗin ƙwaruwa ce Hurayya, shi yasa. Cewan Hayat tana dariya. Hurayya ta watsa mata harara tana faɗin, ke kuma kin fi ƙwaruwa ai ƴar world ne. Na lura ke kwanan nan zaki fara wasa da karatu. Ki rungumi love ko? Sosai Hayat ke dariya. Hurayya na taya ta. Haka suka yi su cikin raha. Ƙarfe 3 Isa ya zo ya ɗauke su. Har bakin mota Hayat ta rako su bayan an cika Hibballa da kayan zaƙi. Suka bar gidan suna ɗaga juna hannu. Hurayya, gobe nake so mu je Dukku. Cewan Hajiya da ke zaune tana fuskantar Hori. Hurayya da ke kwance idanuwanta sanye da glass ɗinta tana karatu. Domin idan dare dole ne ta yi amfani da gilashin idanuwanta idan za ta yi karatu. Ɗagawa ta ta duba Hajiya cike da murna tana faɗin, yauwa Hajiyanmu. Dama wallahi na kwana biyu ɗin nan duk hankalina na can. Ina son ganin ƙawata Dije sosai. Ta ki sha kurumin gobe da wuri ma nake so mu tafi mu yini a can. Idan ƴan rigimar nan taki za ta bi mu sai mu je tare. Tunda uwarta ita ba son zuwa take ba. Da an yi magana ta ce ba lokaci.
Hajiya ta yi maganan tana taɓa baki, domin sam Hajiya ba ta jin daɗin yadda Samha ke nuna halin ko in kula akan ziyarar mahaifansu da ba ta son yi. Amma da yake Hajiyan ba mai son hayaniya ba ce, tana da kau da kai, shi yasa ko Aliyu ba ta bari ya gane abin na mata ciwo. Ai ko za ta bi mu Hajiya tunda tare da ni ne. Ai ko kwana za mu yi, ba na jin Hibballa za ta damu. Cewa Hurayya tana tashi zaune tana ci gaba da faɗin, yanzu bari in je in faɗa wa Anti Sama saboda kar ta fita aiki ni ban tashi ba. Ba ta da masaniya za mu tafi da Hibballa. Eh, hakan yayi, je ki gaya mata. Cewar Hajiya. Hurayya tashi ta nufi fat ɗin Samha. A falo ta same su ita da Hibballa a kwance a jikin Samha. Ta yi bacci. Ita kuma Samha wasu ayyuka take yi da laptop a gabanta. Ɗagowa ta yi da murmushi bayan ta amsa sallamar Hurayya. Tana faɗin, horin ya Ali, ya aka yi ne? Ko an zo ɗaukar mutuniyar ce? Dariya Sama ce ta zauna bisa kushin tana faɗin, ai na gama har ta ɓare ne dama. Dukku za mu da Hajiya gobe, shi nake so mu je da Hibballa. Murmushi Sama ce tana faɗin, to ai ga ta nan, sai ku je, ku je ma ta kwana can gurinki. Gobe ƙarfe 8 zan fita dama saboda ina son biyawa asibiti, bana jin daɗi sosai. Ayya anti, Allah ya sauwaƙe. Bari in haɗo kayanta sai mu wuce. Cewa Hurayya tana nufan bedroom ɗin Samha. Riƙe da ƙaramar jaka ta fito mai ɗauke da komai na buƙatar Samha. Ta saɓa ta suka yi fat ɗin Hajiya bayan sun wa Samha sallama. Washe gari misalin 12 na ranar Hurayya suka isa Dukku. Murna kamar ta yi mai domin tun da ta warke sau ɗaya ta je Dukku. Wannan ne zuwa na biyu. Suna gama gaisa da su innata ta nufi gidan Huraira gurin DJ. Tun daga waje take ƙwalla mata kira. Can muryar Huraira su DJ da Inna Huraira suka yi kamar daga sama. Ta gado DJ ta yi waje, aiko idanuwanta ya sauka akan Hurayya tsaye. Ta yi riƙe da baki ta ƙura wa Hurayya ido, ko ƙiftawa ba ta yi ba. Kallonta take daga sama har ƙasa tana al'ajabin yadda Hurayya ta ninka ta komi. Tsayi kawai za ta nuna wa Hurayya. Amma komi na cika halitta Hurayya ta kere nesa ba kusa ba. Gani ta yi Hurayya ta koma tamkar wata ba'indiya. Saboda yanayin kyawun da ta ƙara da gogewar rayuwa. Shigan jikinta ma wani ƙanƙararren lace ne mai shegen kyau da ke jikin gurin zai tabbatar maka da cewa tana gida ne na wadata ba kaɗan ba. Kada irin kallon da Dijama ta tsare ta da shi ya sa Hurayya ƙarasawa ta rungume ta tana faɗin, kai DJ, wannan kallon ai sai ki haɗiye ni, ni ce dai Hurayyan inna, ba sauya ni aka yi ba ƙawata. Ta ƙara magana tana dariya. Hannunta cikin na Dije suka shiga ɗakin Inna Huraira. Inna Huraira na ma Hurayya oyoyo, gaida ta tayi cikin fara'a. Ita kanta Huraira kallon Hurayya take tana ƙarawa domin ganin yadda ta sauya, ta sake zama kyakkyawan asali. Dije take faɗin, kai Hurayyan inna, wai ka kin ga yadda kike dawo ne? Kin sake zama Balarabiya kawai? Gaskiya ki gode wa Allah, rayuwanki ta ci gaba Hurayya. Zan so Sahura ta ganki, ta san cewa a yanzu kin wuce yadda take tunani. Kai Dije ma baki da dama, kina nan da halinki baki sauya ba. To ya maganar karatu? Kin gama secondary school yanzu ko? Saura shekara ɗaya dai Hurayya, da mun ƙara sai kuma aure na da Murtala ɗan gidan mai garin Dukku. Ta ƙara magana tana dariya. Ta bar Hurayya baki buɗe tana faɗin, aure Dijama, lallai ki ce za mu sha biki a Dukku. Su Dijama an zama manya. Ni kam karatu muka sa a gaba. Ta ƙara magana tana murmushi. Hira suke sosai kafin daga bisani suka ɗauki jiki zuwa gidan Inna Habiba har da Huraira domin su gaida Hajiya. A nan Dije ta ga Hibballa tana tambayar yarinyar waye. Huraira ke faɗa mata ta ya Aliyu ce. Ta yadda Dije da Inna Huraira suka so ɗaukan Hibballa ta ƙi, ta maƙale a jikin Hurayya. Hajiya ce ta dubi Hurayya tana faɗin, Hurayya, sai ki je can gidan Sahura ki gaida ta. Idan kin ga malam ɗin a can sai ki gaishe shi, ki ɗauki atamfa ɗaya ki ba Sahura, shi kuma ga 5,000 nan ki bashi. Ta yi magana tana zarar kuɗi cikin jaka ta miƙa wa Hurayya. To Hajiya, bari mu je ni da Dije. Atamfar ta sa a leda suka fita. Duk inda suka wuce wanda suka san Hurayya wasu ma ba sa gane ta. Sallama suka yi, Sahura ta amsa cikin ƙatuwar murya ta tamkar na maza. Suka sanya kansu cikin ɗaki. Ai Sahura zabura ta yi ganin Hurayya. Domin ita ko wancan zuwan da suka aka ce mata Hurayya ta warke ba ta amince ba. Amma yau ganinta da ta gaskata hakan. Ba wannan ne ya fita da hankalinta ba. Sai da ta ga Hurayya ta koma tamkar Balarabiya don tsabar gogewa da kyawunta da ya sake bayyana a matsayinta na wadda ta zama budurwa. Wani baƙin ciki ne ya tokare mata zuciya. Sam ba ta so rayuwar Hurayya ya sauya ba. Ta so ta rayu cikin makanta da ƙuncin rayuwa. Sai ga Hajiya sun ɗauke ta, ta zama wata tauraruwa, suturar jikinta kanshi abin kallo ne. Ga shegen kyau da Allah ya ba wa Hurayya, wanda take zaton ko cikin birnin garin Gombe, Hurayya matar manya ce. Gaisuwar da Hurayya ke mata ne ya katse mata zaren tunanin. Ta amsa gaisuwar cike da yaƙe tana sake kafe ta da idanuwa take faɗin, eh lallai Hurayya ke ce kika zama haka. Dole yanzu ki guji Dukku saboda kin samu guri a gidan masu kuɗi. Kin zama wata Balarabiya.
Dama ya lafiyan giwa, abu sai ka ce aljana, bare yanzu an samu guri. Sahura ta yi magana tana kyaɓa baki, duk takaici ya gama cika zuciyanta. Dije ce ta yi magana tana faɗin, "Inna Sahura kenan. Ai shi Allah haka yake ikonsa. Ga dai Hurayya ta warke makanta ta zama 'yar gayu. Allah ya kai ta gaba. Rayuwa ta inganta, ya tsame ta daga tsangwama da kyarar maƙiya." Ke Dije, kar ke mun ɗeba albarka, ba ni son rashin kunya. Cewar Sahura tana zara idanuwa, domin ta san magana ce Dije ta gasa mata. Ita ga Hurayya da yake ba mai son hayaniya ba ce. A tamfar hannunta ta miƙa wa Sahura tana faɗin, "Gashi inna, in ji Hajiya, wannan kuma gashi ki sai wani abu." Hurayya ta zari tuƙi a cikin jakarta ta haɗa mata da shi. Sahura ta amshi atamfar tana godiya, kuɗin ko jiya ta kamar ta rungume Hurayya don murna. Amma zuciya mai cike da hassada da baƙin ciki ba zai bar ta ta yi hakan ba. "Inna, malam baya nan ne?" Cewar Hurayya tana gyara zaman gyal a kafaɗunta. "Tun safe fita, yana can gurin kiwo saboda su Balal yanzu sam ba sa taimakonsa." Cewar Sahura tana washe baki tamkar ta faɗi abin alkhairi. "To shikenan, ni zan tafi, idan da rabon za mu gaisa in ya dawo, a ce Hajiya ta zo. Muna nan har zuwa yamma." Cewar Hurayya suna ficewa daga ɗakin Sahura. Kuɗin ta maida Hajiya bayan sun koma tana faɗin, "Gashi ni kuma ban bata ba tunda baya nan. Na san halin inna ba za ta bashi ba. Shi kuma ba zai iya ƙwata ba. Allah shi kyauta ya kuma ceto sa daga tarkon Sahura." Cewan Hajiya tana duban Inna Habiba da ke shirya kulolin abincin da ta girka musu. "Sannu inna," cewar Hurayya tana karɓar ɗaya kulan ta aje. Shinkafa ne da miya ya ji naman kaza. Sai ƙwan zabi da aka dafa da yawa aka ɓare su cike da plate. Ɗaya kula kuma faɗan saki ne, Inna Habiba ce ta tsara shi saboda Hajiya na so. Ya ji zogale da man shanu sai ƙamshi ke tashi. Nan suka ci suka yi ƙat. Isa direba ma Hurayya ta kai masa nasa ya ci. Har suka yi haramin tafiya Malam Ilu bai dawo ba. Domin aike bi Inna Habiba na yi a dubo sa ko ya dawo, amma bai dawo ba. Hakan ya sa Hajiya bar ma Inna Habiba kuɗin ta bashi duk sanda ya zo gidan nata. Suka yi sallama bayan Hajiya duk ta yi ma mutane alkhairin da ta saba suka ɗauki hanya. Bayan Inna Habiba ta cika su da tsaraba, ƙwan zabi da sauran tarkace, har da na Samha daban ta bayar a bata. Ƙarfe 5 suka shigo gida, Hibballa da ta bacci Hurayya ta saɓa. Suka nufi shashin Hajiya, Subul yana musu barka da dawowa. Shimfiɗe ta Hurayya ta faɗa bathroom domin yin wanka, ko ta ji daɗin jikinta. Ita ma kusa da Hibballa ta kwanta bayan ta sauya kaya. Ba ta jima ba ko sai bacci, ba su tashi ba sai gab da magariba. Wanka ta ma Hibballa ta sauya mata kaya. Ganin za ta yi rigima ya sa ta dama mata Golden Moon ta bata suka fito falo. Hajiya da Iya ne zaune. Hajiya na fitar da tsarabar da aka shigo da shi. Abinda ba ta buƙata ta sa Iya ta kwashe. Na Samha kuma aka kai mata part ɗinta, sai da Hurayya ta yi sallar magariba sannan ta ɗauki Hibballa zuwa shashin Anti Samha. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya. Mu kasance a